Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ganin ba za su yarda da ita ba ne ya sanya ta ɗaga labulen kai tsaye ta shige cikin ɗakin. A sukwane ni ma na bi bayanta domin ganin yadda za ta kaya a cikin ɗakin. To, me kalaman suke nufi ne? Me suke nufi da kiran Umman tawa fatalwa? Ba su yi aune ba, sai dai suka ganta tsalam cikin ɗakin. Malam, ka kalle ni da kyau, ni ce Maryama, ban mutu ba, ni da yarinya ta Hauwa'u. Ga ta can waje ma. Cikin salati ya buɗe idanun shi yana mai sake ƙullewa, addu'a yake yi a ce mafarki yake yi domin shi fa ba zai taɓa lamunta da wannan al'amarin ba. Ita ɗin dai ce tsaye a gaban shi, ga shi dama shi can bai yi imani da akwai fatalwa ba a zahiri. Matsowa ya shiga yi kusa da ita duk da jikin shi har yanzu karkarwa yake yi. Hannun shi riƙe da fitila yana mai haske ma Umman tawa fuska. Lokaci guda ya saki wani ƙaton salati yana faɗin ikon Allah sai kallo. Shin Maryama ke ce da gaske? Ina ita Hauwa'un? Cikin sa'a kuwa lokacin da suka isa har dare ya rufa, duk da haka har yanzu Hajiya Kubura ba ta bar kuka ba. Bilal ɗin ne ke bata baki domin shi dama Alhaji Mustapha cewa ya su je zai taho daga baya. Sai ya tsaya ya ba da cigiyar su Suhan ɗin. Ai ko suna isa asibitin suka hango Abi zaune bisa kujerar silba ya haɗe kanshi cikin ƙafafun shi. Duk isar nan ta Hajiya Kubura sai ga ta tana gudu zuwa ga Abi ɗin. Ko da ta ƙarasa ba ta yi wata wata ba ta ɗago yaron nata ta rungume tana mai sakin kuka da tambayar inda mafi soyuwa a cikin yaran nata yake. Da hannu kawai ya iya nuna mata ɗakin da yake kulle, sai dai za ka iya hango komai ta fari tar ɗin gilas ɗin da aka zagaye ɗakin da shi. Da hanzarinta ta saki Abi ɗin tana mai wucewa kamar za ta faɗi zuwa jikin gilas ɗin. Da dukkanin hannuwanta ta sanya ta dafe gilas ɗin tana mai sakin wani tsumammen kuka. Hango yaron nata da ta yi samɓal, an jajjona mishi wasu na'urori, wuyan shi ɗaure da wani abu kamar dai ya samu matsala a wuyan nashi. Jikin shi suna sanye da bulan yadi. Kwance yake samɓal, hatta da hancin shi a toshe yake da abin shaƙar iska. Bilal ma da yake tsaye ta gefenta hawaye ne suka yi ta zubowa daga kwarmin idanun shi. Hankalin shi a matuƙar tashe. Sai da ya sanya hankacif yana sharar ƙwalla, lokaci guda yana jan majina. Abi ɗin ne ya matso yana mai janye mahaifiyar tashi jin ta fara surutai marasa ma'ana. Ba ya so ya ji tana ba yayan nashi guda ɗaya tal mutuwa. Ya fi so ta bi shi da addu'a. Bilal har yanzu bai bar bakin glass ɗin ba. Yana tsaye hannun shi soke cikin aljihu. Alhaji Mustapha ya kira wayar shi yana tambayar shi jikin Muhammad ɗin. Sanar da shi ko me ake ciki yayi, sun ɗan tattauna kaɗan Bilal ɗin ya nemi da alhakin ya yi Bilal ɗin ya nemi da Alhajin ya yi haƙuri zai kira shi anjima. Hango wasu police su uku da suna nufo ta inda suke, su ma bakin glass ɗin suka tsaya suna ɗan nazari haka kaɗan. Sai kuma suka juya suka ba Bilal ɗin hannu, ganin hakan ne ya sanya mom ɗin tasowa ita da Abi. Cewa suka yi idan ba za su damu ba, suna so a ba su mutum ɗaya za su je da shi ofis domin akwai 'yan binciken da suke so za su yi. Ba damuwa Bilal ɗin ya ce musu yana mai ƙoƙarin bin bayansu ne. Likitan ya ƙaraso. Shi ma hannu suka sha da shi suna mai ba shi umarnin ya buɗe musu ɗakin. Za su yi wani ɗan bincike. Ba wata gardama likitan da yake farar fata ya shiga buɗe musu ƙofar. Shiga suka yi suna 'yan dube-dubensu da kuma ɗauke-ɗauken hotunansu. Sannan suka buƙaci likitan da ya yi musu ɗan ƙarin bayani dangane da ciwon na Al'amin ɗin. Nan ma ba gardama ya shiga yi musu 'yan bayanai. Duk abin nan da ake yi Bilal da su mom ɗin suna can waje suna hangen su. Bayan kammalawarsu ne suka fito tare da cewa Bilal ɗin ya biyo su su je. Bayan sun isa ne suka shiga yi mishi bayanin accident ɗin da yadda ya faru da kuma kyautata zaton da suka yi cewa lallai da sa hannun wasu aka so a ga bayan Al'amin ɗin.
Domin dukkan abubuwan da aka yi, kyamara ta sirri CCTV tana naɗar komai. Tun daga zuwan motar za ta gifta har zuwa lokacin da suka ga motar ta tsaya. Direban ya fito yana dudduba motar, alamar matsala ta samu. Da lokacin da Al'amin ɗin ya fito daga motar ya je gefe ya tsaya, sai suka ga direban ya matsa kusa da Al'amin ɗin ya mishi magana. Sai kuma suka ga Al'amin ɗin na gyaɗa mishi kai yana mai duba agogon da take ɗaure a wutsiyar hannun shi. Ya yi travelling bag ɗin shi a hannu. Ba su yi aune ba sai suka ga mai motar na tsaye da wata taxi, direban ya fito suna magana. Shi dai Al'amin na tsaye gefe yana ta faman duba agogo. Sai suka ga wannan mai taxi ɗin ya ɗaure igiya ya ja taxi ɗin da Al'amin ɗin ke ciki. Sai kuma kyamara ta ɗauke ɗif. Lokaci guda kuma ta kawo biji-biji haka, sai kuma ta koma normal. To fa a lokacin ne suka hango wata mota ta yi sama-sama da Al'amin ɗin. Ta tsere, ko lambar ta ba a gani ba, yayin da shi kuma Al'amin ɗin ya faɗi ƙasa yana mulmula sosai, jini duk ya wanke mishi jiki. Salati Bilal ɗin ya saki yana mai miƙewa tsaye, hannayen shi goye a bayan shi. Bai san yana kaiwa da komowa ba har sai da 'yan sandan suka buƙaci da ya zauna. Zama yana mai sauraron su, lips ɗin shi cikin bakin shi domin kanshi ya riga ya ƙulle, bai ma san wane kalar tunani zai yi ba kuma. Na suka buƙaci da ya sanya hannu a kan binciken da suke yi, sannan ya ba su haɗin kai duk lokacin da za su buƙata, gami da ƙoƙarin lalubo su victims ɗin. Sannan ba za su iya kammala binciken ba har sai Al'amin ya farfaɗo, sun ji daga bakin shi. Haka ya koma asibitin wurin da su mom ɗin suke, nan dai ya sake iske su, duk da dare ya yi amma likitoci sun hana su shiga, sai da suka ga lallai lallai a nan za su kwana ne. Ya sanya suka ba su ɗakin kusa da na Al'amin ɗin da yake empty. Sai dai za su iya hango dukkan abin da ke wakana a cikin ɗakin. To ko da dai suka shiga ma kasa taɓuka komai suka yi, yayin da Bilal ɗin har yanzu hankalin shi a tashe. To wane ne ke son ganin bayan Al'amin a ƙasar ta Amurka da take ba baƙuwarsu ba? Mom ma sai da ta tambaye shi, bai ɓoye mata komai ba, ya zayyane mata dukkan abin da ke faruwa. Wani kukan ta saki tana mai tsine ma dukkanin mai hannu a cikin son salwantar mata da yaronta. A tare da umman tawa suka rankayo har ƙofar gidan da nake tsaye, da yake tun lokacin da na ji suna shirin fitowa na ruga da gudu. Cikin sanda na fice a gidan. A tsaye suka tadda ni, har yanzu ba wai malam ɗin ya gama yadda ba ne. Haske ne da aci balbal ɗin da take saura ƙiris ta mutu saboda iska da hunturun sanyin. Ƙure ni da ido, shi dai a gaskiya ba zai iya shaida ni ba. Maryamar kawai zai iya ganewa, shi ma kuma 'yar ƙaramar ce da kuma muryarsa. Shi ma kuma 'yar kama ce da kuma muryarta, sai kuma hasken da take ɗauke da shi har yanzu. Amma ga shi girma ya kama ta ba kamar da da take 'yar matashiya ba. "Yarinya, zo mu shiga gida kin ji? Nan akwai sanyi sosai." Cewar malam ɗin da yake ta ƙoƙarin sai ya ga fuskata a cikin ɗan hasken farin watan da ya hudo, da yake tuni 'yar aci balbal ɗin ta ƙarasa mutuwa. "Kayanmu fa baba?" Na faɗa ina mai tsugunnawa na kinkimi 'yar Ghana must go ɗin da kayan sawar mu yake ciki. "I fa haka ne, to ku kwaso mu shiga daga ciki. Akwai sanyi nan. Ba ma tsaya a nan ba, banda haka ma yanzu masu farauta za su fito. Kuma akwai matsala idan suka gan mu a nan." Ya faɗa yana mai tsugunnawa, shi ma ya ɗauki wani ƙaton kwali da kayan provision ɗina na makaranta suke ciki. Jin hakan ne ya sanya jikinmu fara ɓari. Tsoro ya kama zuciyarmu, da sauri muka shiga ɗibar kayan har zuwa cikin gidan. Sai da muka kwashe tas ne sannan ya maida 'yar ƙofar wacce aka yi da zallar kara da itatuwa ya saya a gidan. Tsakar gida muke tsaye, hakan ya bani damar ƙare ma gidan kallo. 'Yan ɗakuna ne guda uku kamar rumbu, sai madafa da take gefe guda da bayan gidan da idan kana wanka ka miƙe tsaf za a hango rabin jikinka. Shi ko malam wucewa ya zuwa ɗakin yana faɗin, "Hajjo, fito ki buɗe musu wannan ɗakin da yake haka su sanya kayansu a ciki. Duk da ya yi ƙura a kakkaɓe shi a haka zuwa wayewar gari, bari in kaɗa musu lagwani su ga haske." Fitowa ta tana faɗin, "To malam," amma fa har yanzu ɗari-ɗari take yi da mu. ‘Yar dattijuwa ce ita ma don za ta fi ummata da kaɗan amma. Wucewa ta kai tsaye zuwa ɗakin da yake gefen nasu. Ta fara kiciniyar buɗe shi, ga dukkan alama ma ana jimawa ba tare da buɗe ɗakin ba. ‘Yar fitilar acibalbal ɗin da ta sake kunnawa da ita ta yi amfani wajen buɗe ɗakin da haska shi.
Duk da ba wani haske ne ya wadata ba, ga dukkanin alamu dai ba su da wata fitila da tafi wannan a ci balbal ɗin. Kayanmu muka fara kwasa muna kaiwa zuwa cikin ɗakin dai. Sai mun duƙa za mu iya shiga. Matsalar ma ni da nake da ɗan tsaho. Har yanzu dai bata tanka mana ba, da gani dai a tsorace take da mu. Ɗakin kam ya yi ƙura, a haka ta koma ta ɗauko mana tsintsiya ta kakkaɓe mana. Muna tsaye gefe ni da ummata da har yanzu ba ta wani kula ni. ‘Yar yalolan tabarmar kaba ce shimfiɗe a ɗakin, da gani dai ana nufin a bisa ita za mu kwana. Ga shi ba wani girman kirki ne da ita ba, sai ɗan yalolan fulan da ta shigo mana da shi guda ɗaya a hannunta. Riƙe da ƙwarya mai kyau da fura ciki wadda ta sha nono kindirmo. Zama muka yi muna bismillah. Cikin mu ma ba wanda ya bi ta kan furar. Dab da za ta fita ne ummata ta ce mata, "Hajjo, muna so mu yi sallah ne." Da to ta bi umman tawa tana fita, ba ta daɗe ba ta miƙo mana ƙatuwar buta ta tasa cike da ruwa. Amsa umman tawa ta yi tana mai ficewa daga ɗakin. Zuruf na tashi ina mai bin bayanta domin ni dai har ga Allah tsoro nake ji. Bata ko kalle ni ba da yake ta san kan yadda gidan yake. Bayan ɗakin kawai ta nufa ta kamo ruwa gami da fitowa ta ɗaura alwala. Bayan ta gama ne ta miƙa min da niyyar ni ma in yi. Amsa nai ina mai cewa, "Umma, don Allah ki jira in gama. Wallahi tsoro nake ji." Bata ce min ƙala ba, sai ma ja da ta yi gefe ta tsaya tana mai bin ko'ina na gidan da kallo. Da dukkan alamu dai tana fahimtar ba a samu kowane sauyi ba a cikin gidan, illa ma ƙara ruɓewa da gidan ya yi. Ko da na shiga bayi rasa inda zan tsuguna in yi fitsarin ne domin ko'ina ƙasa ce kwance. A haka dai na samu na raɓa na hau wani shimfiɗaɗɗen dutse mai ɗan tudu da ga alamar wanda ake zama ne in za a yi wanka. A kan shi na hau na tsula fitsarina, na gama na fito tare da ɗaura alwala, sannan muka rankaya zuwa cikin ɗakin. Har muka gama sallah babu wanda ya kuma shigowa. Ganin hakan da muka yi ne ya sanya muka gane ba za su dawo ba. Sakaye ɗakin muka yi saboda sauro, ga shi babu maganin sauro. Mu kuma namu da ke cikin kaya yana can ƙasa, ba mu ma san ta inda za mu fara neman shi ba. Haka nan dai muke zaune, cikinmu babu wanda yake da niyyar kwanciya. Ganin hakan ne umman tawa ta miƙe gami da zaro wani zanin ta cikin Ghana must go ɗin tamu. Ta shimfiɗa mini gami da cewa idan ba zan sha fura ba in kwanta in huta. Allah sarki mahaifiya, duk duniya babu yake. Haka na kasa kwanciya, ita ma ta kasa kwanciya, tana ta ƙare ma ɗakin kallo. Can kamar an buɗe mata baki an zaro maganar, na ji ta ce, "A nan fa aka haife ki." Ai ban san sanda na zabura ba na tashi tsaye, har sai da na ji ta ce, "To me na tashi tsayen? Ni kar ki faɗo mini." Sannan ne fa na koma na zauna tunani fal cikin raina da tarin tambayoyi. Ban ce mata ƙala ba, sanin halinta da na yi yanzu ina iya tambayar ta cibi ya zama ƙari, ko ma ta fasa faɗa min abin da ta yi niyya. An kusa awa ba ta ƙara ce min komai ba, sai ni ce na shahada fitowa in mata maganar karatu na ganin mun samu lokaci mu da ita. "Umma, ya maganar makarantata? Ki taimaka mini Umma, kada wannan damar ta kuɓuce mini. Ba ni da kowa sai Allah sai kuma ke. Wannan karatun da zai yi zai taimaki rayuwarmu ya tallafe mu ni da ke baki ɗaya." Shiru tai tana mai nazarin kalaman nawa, cikin tausayawa irin na uwa ta buɗe bakinta ta shiga cewa, "Mama na, ni ce nan na yarda ki yi karatu, sai dai kuma yanzu ba na buƙatar karatunki a waccan makarantar da suka sanya ki. Dukkan abin da ya shafe su ma ba na buƙatar shi a tare da mu. Kuma ina so ki yi mana alfarma da alƙawarin cewa za ki manta da su dukkansu. Kuma ki binne labarinsu da babinsu a rayuwarki." Gabana ne ya tsananta bugu, me Umma ke nufi? Amma dai kuma mene ne, tunda na ji ta ce za ta bar ni in yi, ai ina tunanin zai zo mani da sauƙi. To Umma, hidimar karatun fa waye zai yi mani? Kada ki manta fa, nan ba aiki muke yi ba, ba kuma albashi ake ba mu ba. Umma, me yasa kika zaɓi mu baro can gidan da dukkan irin musguna mana da ake yi, kika zaɓi mu zo nan mu yi rayuwarmu? Na faɗa ina mai sadar da kaina ƙasa domin ban san da irin ɗauka da fassarar da za ta yi ma maganata ba. Hauwa'u, ke yarinya ce har yanzu, ba za ki gane ba, ba za ki fahimta ba. Hajiya Kubura ba ta da zuciyar imani. Ta sanya su Hajiya Sa'a su yi dukkan yadda za su yi mu bar gidan nan. Har rayuwarmu ma za ta iya sanyawa a halaka Saboda tana tunanin ke ɗin nan za ki mallake mata yaro ne. A yayin da take kallon shi ɗin ya fi ƙarfinki, ba sa'an yinki ba ne. Ni kuma na gwammace mu bar gidan tun kafin mu nemi rasa rayuwarmu a karo na barkatai. Ki bar maganar su da su da abin da ya shafe su gabaki ɗaya. Yanzu ba na son maganar su. Alkhairin da Alhaji da shi Aminin ya yi mana mun gode, Allah ya saka. Amma ba na kyautata zaton akwai abin da zai ƙara haɗa mu da su. Tunda ta fara magana ba ta tsaya ba, haka kuma ba ni take kallo ba, asali ma idanunta a kulle suke gam. Ni ko da ƙwalla take shatata ta ziraro mani, sai faman ajiyar zuciya nake saukewa. Ban aune ba na ji ta sake cewa karatunki Allah ne zai yi mana. Allah ne zai ba mu iko da abin da za ki yi karatun da shi. Mama na, ina so ki bar sanya ma ranki cewa dole sai da su ne za mu iya. Ina so ki sani su ɗin da Allah ya ba su kuma ba zai manta da mu ba. Ki yi ta addu'a, komai zai zo da sauƙi insha Allahu. Wannan halin da muke ciki zai zama tarihi da izinin wanda ya halicce mu. Amin Umma, shi kaɗai ne abin da bakina ya sami iya furtawa. Duk kuwa da tarin tambayar da suke cikin shi. Kusan a haka muka kwana zaune, kowa da abin da yake saƙawa. Sai dab da asuba ne wani nauyin barci ya kwashe ni cike da mafarkai masu ban tsoro, kuma duk Al'amin ne nake hangowa a ciki. Ko da na tashi na tadda har gari ya fara wayewa. Sanin da Ummata ta yi cewa baccin na gajiya ne, ya sanya bata tada ni ba, ta bari idan na tashi na isa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman.